Duk gidan da aka samu, Malam Rayyan, shi uba da uwa suka kasa haɗa kansu, suka kasa resolving issues ɗinsu, dole dama zo mu zauna zo mu saba ne.
Inda ake faɗace faɗace a gaban 'ya'ya.
Faɗace faɗace A gaban 'ya'ya. Wani faɗan, it doesn't have to be loud, kamar irin a ce kullum suna doke doke, suna daga murya. Wallahi wani gidan ba faɗa ake ba, a'a, ego ne. Menene ego?
Isa ne kawai.
Isa ne. Shi uba yana ganin in kun yi daidai damuwanku, idan ba ku yi ba, ba zai ce muku kala ba, shi sai ya yi shiru. Ba dai ya ba ku ci ba, ya ba ku sha ba, ya ba ku makaranta ba, ya ba ku muhalli ba, gani yake duk abin da kuka yi kun yi wa kanku. Sai ka ga shi ba zai tsawatar ba, ba zai faɗa ba. Wata uwar sai ka ga wallahi tana so 'ya'yan nan su shiga hanya, to abin ya fi karfinta. Look at the environmental factors, akwai peer influence. Ko da kin ba yaro tarbiya, saboda cuɗanya, akwai abokai. Ke kin fito kina so ki nuna min cewa, "Malam, eh, na lura ɗan nan kaza kaza fa," ba ma zai saurare ki ba. He's busy with life. Iyaye maza da yawa suna da irin wannan laifin. Sai kaga sun fi ba da mahimmanci ma harkokinsu na waje, kasuwancinsu, aikinsu, abokansu, ga harkokinsu ko siyasa da harkokinsu na gida. Sai ka tarar da shi mafi yawanci ma baya nan. Ka fahimce ni? Idan time din da ya Allah ya sa yana ta gida kuma baya ma tare da 'ya'yan, he is busy outside. An bata ita da wannan. Ga yara sun tasan ma girma, maybe da suke ƙanana ana iya controlling yaro, amma yanzu yaro ya zo wannan teenage age din. A wannan shekarun yana ganin kamar ya san komai, shi fa abin da yake ma ba laifi ba ne. To tana neman a haɗa hannu, ai ba kai uban ba ma, hatta sauran yan uwa a haɗu akan wannan 'ya'ya. To sai ka tarar da irin wannan mahaifi shi kuma bai ma dame shi ba, gani yake tun da ya baku ci, ya baku sha, ki je ki ji da shi. To annan ma kaga ana samun wannan matsala. Kamar yadda na yi magana na ce yawan faɗa tsaka, wannan silent one kenan. To the loud one shine ita ma an ɓata mata rai ta tayar, shi ma miji mata ta ɓata mishi rai ya tayar, ko a'a, wani duk dai gashi nan, yau hayaniyan yau daban, na gobe daban, na jibi da nan. Sai ka tarar da yaran nan, gidan da ya kamata a ce ya zame musu gidan da zaka zo ka kwanta ka yi bacci, ila matsalolinka na waje wanda dole ne a matsayinka na dan adam a waje akwai matsala, ya kamata gida idan aka zo, ba wai ba za a samu matsala ba, amma ya zamanto kuna iya magance matsala. Duk gidan da aka samu, Malam Rayyan, shi uba da uwa suka kasa haɗa kansu, suka kasa resolving issues ɗinsu, dole dama zo mu zauna zo mu saba ne.
Inda ake faɗace faɗace a gaban 'ya'ya.
Faɗace faɗace A gaban 'ya'ya. Wani faɗan, it doesn't have to be loud, kamar irin a ce kullum suna doke doke, suna daga murya. Wallahi wani gidan ba faɗa ake ba, a'a, ego ne. Menene ego?
Isa ne kawai.
Isa ne. Shi uba yana ganin in kun yi daidai damuwanku, idan ba ku yi ba, ba zai ce muku kala ba, shi sai ya yi shiru. Ba dai ya ba ku ci ba, ya ba ku sha ba, ya ba ku makaranta ba, ya ba ku muhalli ba, gani yake duk abin da kuka yi kun yi wa kanku. Sai ka ga shi ba zai tsawatar ba, ba zai faɗa ba. Wata uwar sai ka ga wallahi tana so 'ya'yan nan su shiga hanya, to abin ya fi karfinta. Look at the environmental factors, akwai peer influence. Ko da kin ba yaro tarbiya, saboda cuɗanya, akwai abokai. Ke kin fito kina so ki nuna min cewa, "Malam, eh, na lura ɗan nan kaza kaza fa," ba ma zai saurare ki ba. He's busy with life. Iyaye maza da yawa suna da irin wannan laifin. Sai kaga sun fi ba da mahimmanci ma harkokinsu na waje, kasuwancinsu, aikinsu, abokansu, ga harkokinsu ko siyasa da harkokinsu na gida. Sai ka tarar da shi mafi yawanci ma baya nan. Ka fahimce ni? Idan time din da ya Allah ya sa yana ta gida kuma baya ma tare da 'ya'yan, he is busy outside. An bata ita da wannan. Ga yara sun tasan ma girma, maybe da suke ƙanana ana iya controlling yaro, amma yanzu yaro ya zo wannan teenage age din. A wannan shekarun yana ganin kamar ya san komai, shi fa abin da yake ma ba laifi ba ne. To tana neman a haɗa hannu, ai ba kai uban ba ma, hatta sauran yan uwa a haɗu akan wannan 'ya'ya. To sai ka tarar da irin wannan mahaifi shi kuma bai ma dame shi ba, gani yake tun da ya baku ci, ya baku sha, ki je ki ji da shi. To annan ma kaga ana samun wannan matsala. Kamar yadda na yi magana na ce yawan faɗa tsaka, wannan silent one kenan. To the loud one shine ita ma an ɓata mata rai ta tayar, shi ma miji mata ta ɓata mishi rai ya tayar, ko a'a, wani duk dai gashi nan, yau hayaniyan yau daban, na gobe daban, na jibi da nan. Sai ka tarar da yaran nan, gidan da ya kamata a ce ya zame musu gidan da zaka zo ka kwanta ka yi bacci, ila matsalolinka na waje wanda dole ne a matsayinka na dan adam a waje akwai matsala, ya kamata gida idan aka zo, ba wai ba za a samu matsala ba, amma ya zamanto kuna iya magance matsala. Duk gidan da aka samu, Malam Rayyan, Shi uba da uwa suka kasa haɗa kansu, suka kasa resolving issues ɗinsu, dole dama zo mu zauna zo mu saba ne.
Inda ake faɗace faɗace a gaban 'ya'ya.
Faɗace faɗace A gaban 'ya'ya. Wani faɗan, it doesn't have to be loud, kamar irin a ce kullum suna doke doke, suna daga murya. Wallahi wani gidan ba faɗa ake ba, a'a, ego ne. Menene ego?
Isa ne kawai.
Isa ne. Shi uba yana ganin in kun yi daidai damuwanku, idan ba ku yi ba, ba zai ce muku ƙala ba, shi sai ya yi shiru. Ba dai ya ba ku ci ba, ya ba ku sha ba, ya ba ku makaranta ba, ya ba ku muhalli ba, gani yake duk abin da kuka yi kun yi wa kanku. Sai ka ga shi ba zai tsawatar ba, ba zai faɗa ba. Wata uwar sai ka ga wallahi tana so 'ya'yan nan su shiga hanya, to abin ya fi karfinta. Look at the environmental factors, akwai peer influence. Ko da kin ba yaro tarbiya, saboda cuɗanya, akwai abokai. Ke kin fito kina so ki nuna min cewa malam, eh, na lura ɗan nan kaza kaza fa, ba ma zai saurare ki ba. He's busy with life. Iyaye maza da yawa suna da irin wannan laifin. Sai kaga sun fi ba da mahimmanci ma harkokinsu na waje, kasuwancinsu, aikinsu, abokansu, ga harkokinsu ko siyasa da harkokinsu na gida. Sai ka tarar da shi mafi yawanci ma baya nan. Ka fahimce ni? Idan time din da ya Allah ya sa yana ta gida kuma baya ma tare da 'ya'yan, he is busy outside. An batta ita da wannan. Ga yara sun tasan ma girma. Maybe da suke ƙanana ana iya controlling yaro, amma yanzu yaro ya zo wannan teenage age din. A wannan shekarun yana ganin kamar ya san komai, shi fa abin da yake ma ba laifi ba ne. To tana neman a haɗa hannu, ai ba kai uban ba ma, hatta sauran yan uwa a haɗu akan wannan 'ya'ya. To sai ka tarar da irin wannan mahaifi shi kuma bai ma dame shi ba, gani yake tun da ya baku ci, ya baku sha, ki je ki ji da shi. To annan ma kaga ana samun wannan matsala. Kamar yadda na yi magana na ce yawan faɗa tsaka wannan silent one kenan. To the loud one shine ita ma an ɓata mata rai ta tayar, shi ma miji mata ta ɓata mishi rai ya tayar, ko a'a, wani duk dai gashi nan yau hayaniyan yau daban, na gobe daban, na jibi da nan. Sai ka tarar da yaran nan, gidan da ya kamata a ce ya zame musu gidan da zaka zo ka kwanta ka yi bacci, ila matsalolinka na waje wanda dole ne a matsayinka na dan adam a waje akwai matsala, ya kamata gida idan aka zo ba wai ba za a samu matsala ba, amma ya zamanto kuna iya magance matsala.